Na rantse da Allah ka ji Aminu Kano, idan ba fadara ake kai bakar Allah ya kai ni gida lafiya. Wallahi makwaciyata ta kwanta tana tashi bakin ta ikarkace. Ina dalili? Dole ne mulkin.
Abinci yayi tsada, iyayenmu sun shiga hali mawuyaci. Gaskiya so muke yi mana adalci. Tinubu ya Iyayen shi ya tura su can ƙasar waje, yayan kuma talakawa suna shan wahala.
Buɗe boda.
Da wani tallafin man fetur, sannan a soke farashi. Tsada ta yi wa mutane, ba sa iya ci abinci sau uku a rana. So ɗaya ba abincin ba da ƙyar ake ci.
Allah ya wayoyin su wannan shugabannin su gano cewa mun shiga cikin matsi na rayuwa. Allah ya taimake mu akan abin da duba. Mun fara yau, za mu yi gobe, za mu yi jibi, amma
Fitowa wannan zanga-zanga kuncin rayuwa ne ya riga tunzura mutane, kuma duk mutumin da ya shiga cikin yanayi wa'azi baya mai. Ita yunwa ba ruwanta da ilimin ka, ita ta yi kama ka zata ko ba ta da kabila ko yare.
Me kiran kai shugaban kasa Bola Tinubu?
Kira ne ga shugaban kasa, ga taken lamba na an fara zanga-zanga yau ba a yi komai ba, mutum bai buɗe boda ba, mutum bai cire bai da subsidy ba, mutum bai yi abin da ya dace a cikin kasa ba, ba abin da aka yi, no going back zanga-zanga. Mu
Kuna so ku ga alheri? Sannan bayan wannan kuma ku 'yan siyasa, kana ji ko? Ku 'yan siyasa, ku a junan kuma kuna cewa, kana ji ko? Ku a junan ku kuna cewa kar kai mun zancen 'yan siyasa, ko ba haka ba ne? To kaga tun da teburin mai shayi kun tabbatar da 'yan siyasa ba mutane ba ne.
To yanzu kiran ka kenan da al'umma kake kenan?
Ni ina kiran da al'umma, kuma ina kira ga jami'o'i su san abin da suke yi. Saboda haka Najeriya tana hannunsu. Ka gane ko?
Wato su ɗauki mataki.
Yawwa, su ɗauki mataki. Bai kamata ka ga da jami'an tsaro da jami'o'i su ne alhakin rayuwar 'yan Najeriya take a wajensu. Amma sun sake 'yan siyasa, 'yan yawon tazubar sun karɓa gwamnati, sai abin da suka ga dama suke yi.
Kwanta. Musamman a rayuwar nan, idan ba mu fito don kanmu ba ma za mu fito saboda 'ya'yanmu. Yau ilimin addini yana gagarar ɗan talaka, ballantana ilimin zamani. Aikin gwamnati kuma hanya ne daga gwamnati sai waɗanda suke tare da su. Saboda haka idan aka tafi aka rayuwarmu kullum ƙasa take yi, sai mu zo ƙasar ma mu kasa gane yara ƙanana suna zama ƙananun ɓarayi.
Ana ɗaga aure ba adadi, auren ya gagara, sai fasadi ake haifarwa a doron ƙasa.
Me kiran ka
Yara suna bara, manya suna bara, ana ta sace-sace, kowa bara, kowa neman kowa yake taimaki kowa.